Masu mu sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku sallama a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. To da farko ga muhimman kanun labaran. A Faransa an shafe dare na shida a jere a tarzomar da ta barke bayan da ɗan sanda ya kashe wani matashi mai shekara 17. Falastinawa 24 ne sojojin Isra'ila suka kashe a watan Yunin da ya gabata. A wani lokaci yau Litinin ne shugaban ƙasar Senegal Macky Sall zai fayyace matsayinsa kan sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar a karo na uku a zaɓen 2024. To ga labaran dalla-dalla. A Faransa an shafe dare na shida a jere a tarzomar da ta barke bayan da wani ɗan sandan ƙasar ya harbe wani matashi har lahira. A taron jiya ma jama'a sun fito domin nuna ɓacin ransu kan nuna wariya da kuma rashin adalci da ake nunawa a ƙasar. Kan hakan dai an jibge jami'an tsaron kwantar da tarzoma 45,000 a wurare mafi shahara a ƙasar. An dai shafe kwanaki 6 ana gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar bayan da ɗan sandan ya harbe matashin mai shekara 17 a birnin Paris. An yi ta ƙona shaguna da motoci da makarantu da lalata gine-ginen gwamnati. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya gana da manyan jami'an gwamnatinsa da maraicen jiya Lahadi domin tattauna yadda za a kawo ƙarshen tarzomar da ke gudana a faɗin ƙasar. To a game da wannan batun, Iran ta bakin kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta buƙaci hukumomin Faransa da su karɓi koken masu zanga-zanga a ƙasar da kuma daina amfani da ƙarfi kan jama'a da ke zanga-zangar a faɗin ƙasar. Da yake sanar da hakan, Nasir Kan'ani ya ce muna kira ga gwamnatin Faransa da ta karɓi buƙatun 'yan ƙasar ta kuma kai zuciya nesa a matakan da take ɗauka kan masu zanga-zangar. Ya ƙara da cewa yadda ake ɗaukan baƙi da kuma rashin hana irin matakan da ake ɗauka kansu a ƙasashen Turai ya haifar da matsaloli da dama ga jama'ar ƙasashen Turai, ciki har da a Faransa. Iran ta kuma ce tana bibiyar al'amuran da ke faruwa a ƙasar ta Faransa a baya-bayan nan, tana kuma mai buƙatar 'yan ƙasar ta da su guji balaguran da ba na dole ba zuwa ƙasar ta Faransa, musamman a yankunan da tarzomar ta fi shafa. Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta ciki Faransa game da wariyar launin fatar da 'yan sanda ke nuna wa baƙi, kwanaki bayan da ɗan sandan ya bindige matashin mai suna Nahel ɗan shekara 17 akan binciken ababen hawa. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Rediyo Hausa VOH daga birnin Tehran. A wani lokaci yau Litinin ne shugaban ƙasar Senegal Macky Sall zai fayyace matsayinsa kan sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar a karo na uku a zaɓen 2024. Shugaban zai fayyace matsayin nasa ne cikin wani jawabi da zai gabatar wa 'yan ƙasar yau. Shugaba Sall ya bayyana hakan ne a lokacin wata ganawa da zababbun shugabannin ƙananan hukumomin ƙasar waɗanda ke mara masa baya domin sake tsayawa takarar. A ƙarshen watan Mayu ne Mr. Sall ya ƙaddamar da taron tuntuɓa na ƙasa da aka shafe mako 3.5 ana gudanarwa, wani abu da 'yan adawa suka ƙauracewa, inda suka buƙace shi da yi watsi da aniyar tasa ta sake tsayawa takara a karo na uku. Babban abokin hamayyar sa Usman Sonko, wanda ke samun goyon bayan matasa da talakawa, ba zai tsaya takara ba a zaɓen bayan da aka same shi da laifin bata wani minista suna tare da bata tarbiyyar matasa. Akwai fargaba game da batun sake tsayawa takarar ta shugaba Macky Sall, wanda ake ganin hakan zai kara haifar da rikici a ƙasar da ke yammacin Afirka. Kafofin yada labaran Falastinu sun ce har-haren Isra'ila sun yi sanadin mutuwar Falastinawa akalla 24, ciki har da yara da matasa, a watan Yuni da ya gabata. Adadin ya karu bayan da sojojin Isra'ila suka kashe wasu karin Falastinawa huɗu a birnin Jenin da ke yammacin gabar kogin Jordan a baya-bayan nan. A cewar wani rahoto da cibiyar labaran Falastinu ta bayar a ranar Lahadi, ta ce Falastinawa 10 aka kashe a Jenin, bakwai a Nablus, uku a Ramallah da Al-Bireh, sai kuma a Kudus guda ɗaya, ɗaya kuma a Tubas, ɗaya a Bethlehem da kuma mutum guda a Gaza. Kashe-kashen na baya-bayan nan ya kai adadin shahidan Falastinawa 186 tun farkon wannan shekara. Rahoton ya ce an kashe Falastinawa 36 a watan Janairu, sai kuma 31 ga watan Fabrairu, 27 a watan Maris, sai kuma 12 a watan Afrilu da kuma 56 a watan Mayu. A nasa ɓangare, kamfanin dillancin labaran Shehab na Falastinu ya ce sojojin Isra'ila sun yi kame na mutane 380 Da suka hada da yara 45 da mata 10 a yammacin gabar kogin Jordan da Kudus da kuma Gaza da suka mamaye a watan jiya. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.